Da jihar mu lafiya, da kawo mana tsaro mai ɗorewa da yardar Allah.
Yanzu wani kira za ka iya yi ga matasa dangane da mahimmancin katin zaɓe?
Ka zo yadda nake so, wani saƙo na kuma na so ya kai ga inda nake so je da Allah. Duk wanda ya ga wannan saƙon, ina fatan ya tura wannan saƙon gaba, ba dan komai ba sai dan mutum ya san cewar ƙuri'a nan da kake gani, ƙuri'a ita ce 'yancinka. Ba abin da ya rage talaka a Najeriya daga addu'a sai ƙuri'arsa.
Sai ƙuri'a.
Ka sani idan har ka riƙe wannan abar, tamkar ka riƙe takobi ne na yaƙar zalunci. Wannan ƙuri'a ka ce katin da zaka kada maƙiyanka. Sannan abu na biyu, masu amfani da wannan dama suke siyan ƙuri'a akan ashana ko sabulu ko omo ko taliya ko shinkafa. To kun ga dai abin da taliya ta kai a halin yanzu. Duk taliya ce sila ta kai mu ga wannan bala'i da masifa da ake kai.
An karɓi taliya Shekara 4 ana ci.
Eh, an karɓi taliya. Wani irin taliya? Ba ni ƙwara huɗu. Wallahi wasu ma guda guda ɗaya ake ba su a ce su raba. A ba mutum uku su raba. Haka ne rabar taliyar nan. Kun ƙuri'a fa.
Allah ya sa mu dace.
Ƙuri'a fa. Da Allah muna kira ga duk wanda ya tashi da Allah shi ma ta ɗan koke wani waje, ya ɗan koke ko ya lamba ta koke, da Allah je sabunta sabuwa.
Gaskiya ne.
Ma da kuma suka losing tasu ta bata, ya kamata su karɓi affidavit a kotu domin zo sabunta sabuwa. Wanda kuma tasu ta lalace su je su gyara, wanda ko ba su ba ya daure ya je ya yi, ya ajiye lokacinsa sosai, dan akwai wanda suke suna wata ƙasar ma suke zuwa Najeriya domin su zaɓe. To wanda ma suka bar ba sa ƙasar zo suka zaɓe, idan kuma kake ciki ake yi da kai.
ƙasar
To Allah mai da hankali a rijistar zaɓen nan, a zo a haɗa kai don cimma matsaya akan wannan mulkin kama karya ake wa talakawa. Mu zo mu tsaye da hankalin waje ɗaya, mu samu masu ƙwari, masu inganci, matashi mai jini a jika, mai sharp brain, wanda in ya lissafa ma goban Allah su yarda kafin goban ta ya lissafa maka jibi. Mu zo mu lissafi mu ga me ya kamata mu yi mu ceto wannan ƙasa tamu Najeriya. To muna fatan kowa da matasa, mata da maza za su yi wannan abu mai ake kira katin zaɓe, ƙuri'arka kuma 'yancinka. Sannan abu na biyu, na zo ga ƙara jan hankali akan wannan da ba kai min wannan tambayar ba ɗan jarida. Zan yi amfani da damar mu sani siyasa ba gaba ba ce.
Gaskiya ne.
Mu sani su wanda muke yi don su, na faɗa ba na ƙara ba. Suna can suna ba wa ƴan uwansu aure da aure, wannan ya karɓi ƴan wannan ya ce maka waliyin ƴarka, duk haka suke kansu haɗe suke. Da Abba Gida Gida da Kwankwaso da Abba da ya ma sunansa da Abdullahi Umar Ganduje sauransu, wallahi dukkan sa ɗaya yake.
Gaskiya
Kuma ba sa cin mutuncin juna. Kawai abu ne na siyasa. Siyasa ya zo su ba bayan ido su su magana su jawabi, amma kuma su kare za su tafa, su gaya, su ce za su shewa abin su. Su ma su muke talakawa mu zama haka. Idan ka je ka dangula PDP, ni kuma na dangula APC, a mutum ne ka dangula, wallahi APC dangula nan ne PDP, a to gaskiya ne, ku tafa, Allah ya sa mu ba mu zaɓin ƙwarai, mai wasa mai dariya, mu je mu ci abinci tare. Idan ana zaɓe ka kawo ruwa, ruwan sha ko lemo ka rarraba, ka kace wai a wannan fata ne, a ka ba kowa, duka ƴan uwanka talakawa da farko ake karɓar keburan gabaki ɗaya. To mu zo mu haɗa kanmu da muke karɓar keburan tare, mu je mu ƙara fara ƙuri'a tare. Ba gaba, ban ce dai kowa ya ƙa'ida mutum ɗaya ba, a kowa aƙidarsa, amma ku sani siyasa ba gaba ce. Ka riƙe ɗan uwanka, ɗan uwanka ne, talaka ne ɗan uwanka, ka riƙe shi ɗan kamar su ma suke da zarar sun ci mulki za a ga wa ɗansa cewar kai yanzu ba ɗan ba kai talaka tsakanin sai dai kallo, ba kai ba talaka, ka canja abokai, kai ne ka je ka waye ayan wayannan da kake gani duk kansu a ɗaya yake, kansu a ɗaya yake. Za a je wani cin abinci, a wani ya bari zan biya, zan biya, zan biya, a pay kaga sun biya kansu tsakaninsu, so su ba san ma na yi ba. Kai baba, na ga fa baban wani fa an shiga su ci an ci maka mutunci ga da su dama ana yi da talakawa. To tun a nan an samu cewa talakawa ba mai ɗinsu ba ne. To talaka mai da hankali san me yake yi, a tsaya tsayin daka dan ganin an ceci al'ummar da ke tare da kai, maƙocinka mai sauransu. Mu tsaya tsayin daka, mu cire gaba, mu so juna, mu san cewa siyasa ba gaba ce. Su ɗin da ba su taɓa gaba ba, amma mu ƴan gwagwarmaya za mu gaya maka cewa siyasa ba gaba ba ce. Burin mu haɗa kai don a cimma gaci da yardar Allah.
Dakta, yanzu suwa za ka iya gaidawa a cikin abokai 'yan gwagwarmaya wanda kuke tare a cikin wannan ƙungiya mai albarka mai suna Makomar Jihar Kano?
Yani in na ce zan gaya maka mutane zan gasar yanzu, sai mu kai wa shekaru zuwa yanzu, domin suna da yawa.
Gaskiya ne.
Amma Lisa da akwai ciyaman na wannan ƙungiya ta Makomar Jihar Kano, Malam Abubakar Sadiq, shi ne ciyaman na wanda aka fi sani da Exactly Sense da Aliyu.
Sannan kuma akwai mata irin su treasurer ɗinmu, Hajiya Aisha, akwai su gasu nan da yawa gaskiya. Ko zan iya gaya maka sunayen su, suna da yawa. Su oganmu, ita ma kuma duk da a mukami dai mun ɗan abin nan ɗinta, amma kuma shi oganmu gaskiya tana ba da gudunmawa. Sai Hajiya Halisa Muhammad Ambassador, Allah ya saka mata alkhairi. Wannan ita wannan uwan marayu ce, tana yin abubuwa da yawa, ba wai iya wannan tafiya take ta makomar jihar Kano ba, akwai tafiyoyi da yake yi gaba ɗaya ta harkokin ciwon kansan mama da sauransu. Tana wayar da kai sosai, Allah ya saka mata alkhairi. Wannan ba wanda zai iya biyan ta wallahi sai dai Allah.
Gaskiya ne.
Yan gwagwarmaya ce kuma muna tare da ita 100%, ko da yaushe muna tare. Dan ko ina sai je kan ofis ɗinta da ta buɗe.
Gaskiya ne.
So ina kira akwai wani abokina Yusuf Purchase, su ma duk ƴan gwagwarmaya ne, ga su nan da yawa. Gaba ɗaya dai mutanen Na'ibawa gabaki ɗaya, ciki da bai, da jihar Kano State da Kumbotso gabaki ɗaya, ƙasa baki ɗaya, duk mutanen mu kuma muna nan tare da su kuma.